Ƙarfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 5 agogon GMT da Ghana. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 16 ga watan Safar shekarar 1445 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan Satumba shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad ta riga takaitattun labaran. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya bayyana abubuwa guda takwas da gwamnatinsa za ta fi baiwa fifiko wajen bunƙasa tattalin arziki da zai inganta rayuwar 'yan ƙasa baki ɗaya. Ministan kuɗi kuma ministan da ke kula da harkokin tattalin arziki Wale Edun ne ya tabbatar da tsarin taswirar tattalin arziki wanda aka yi la'akari da shi a farkon babban taron majalisar zartarwa da aka yi a wannan makon. A nan kuma mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya bayyana cewa rashin samun shugabanci ingantacce ne ya janyo matsalolin tsaro da ake fama da shi a jihohin arewa maso yammacin Najeriya. Shettima ya bayyana hakan ne a lokacin da ya karɓi baƙuncin wata ƙungiya ta 'yan kasuwa haƙar ma'adinai, masana'antu da noma mai suna Fasima a gidan gwamnati a ranar Juma'a. Ya ce za a sake fasali ta za a sake Ya ce sake fasali da kuma sake tsare-tsare ya zama wajibi domin ɗora yankin na arewa maso yamma a kan turbar ci gaba na gaggawa, wanda hakan ba zai yiwu ba sai an samu shugabanci na gari. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta ayyana tafiya yajin aiki na kwanaki 2 kan cire tallafin man fetur. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Joe Ajaero ne ya tabbatar da hakan a ranar Juma'a a lokacin da yake ganawa da manema labarai a Abuja. Ya ce za su shiga yajin aiki na gargaɗi ne a ranakun Talata da Laraba mai zuwa bisa yadda 'yan ƙasar suke ci gaba da fuskantar halin ƙunci da talauci da kuma wahalhalun rayuwa. A nan kuma wasu mazauna birnin Magaji da ke jihar Zamfara sun yi garkuwa da matan wasu 'yan bindiga a jihar. Matasan yankin na birnin Magaji sun ɗauki matakin hakan ne bayan yin garkuwa da 'yan uwansu da 'yan bindigar suka yi a yankin, inda suka ce matuƙar 'yan bindigar ba su sakar musu 'yan uwa ba, ba za su sakar musu matan da suka yi garkuwa da su ba. Kwamitin Tsaro da Zaman Lafiya na Ƙungiyar Tarayyar Afirka AU ya sanar da dakatar da ƙasar Gabon daga mambobin ƙungiyar. Ƙungiyar ta bayyana hakan ne biyo bayan juyin mulkin da aka yi da sojoji suka yi a ƙasar. Ƙungiyar ta ce dakatarwar da aka yi wa Gabon ya shafi duk wasu hulɗoɗi da 'yan ƙungiyar ke iya hora, inda suka ce ba za su iya maido ta ba sai lokacin da sojoji suka mayar da mulkin hannun farar hula a ƙasar. Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labarin Matashiya TV. An biyan ita ta kasu Abubakar Murtala Ibrahim, Amina Tare Muhammad ta sada da kuma Khadija Ahmad ta nake cewa kasance cikin ƙoshin lafiya.